Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Shiko Abdullah bai san halin da ake ciki ba, domin ranar da ya taso daga wurin aiki bai biya gidan mama ba saboda tsabar gajiya. Shago kaɗai ya biya ya duba abubuwan da suka ƙare. A can ma ya bar Awal, amma bai gaya masa komai ba. Shi ko Awal tsoro yake yi kada ya faɗa masa allura ta tono garma, shi kansa ba lallai ne ya fita ba. Baba Wada bai sami kiran Abdullahi ba sai washe gari da safe, lokacin ma yana shirin tafiya ofis ne. Tsaye yake yana gyara zaman necktie ɗin wuyansa. Hafsa na falo tana goge masa takalmi. Ta ji kiran wayarsa da ke saman fridge a falo. Amira da ke tsaye goye da school bag ɗinta sun riga da sun gama shiryawa, ita ta ɗauki wayar abban nata ta miƙa masa da gudu. Ganin Baba Wada ne ke kira yasa ya ɗauki jakar briefcase ɗinsa ya fito falo daidai lokacin da ya ɗaga kiran. Gaisawa suka fara yi kafin Baba Wada ya kora masa jawabin abin da ya faru. Har ya gama Abdullahi bai iya katse shi ba, yana zaune ne a saman kujera. Hafsa na saka masa safa. Ta gama tana ƙoƙarin zira masa takalmi, ta ji ya ture hannunta da kafarsa ya miƙe yana faɗin, "Amma baba, me yasa kuka bari ta tafi da Jidda? Zaman kanta fa take yi, kuma mama ta sani domin na faɗa mata. Ta yaya mace za ta iya riƙe mace? Tana da wannan ikon ne baba?" Baba Wada ya ce, "A'a Abdullahi, ba ka fa da ikon hana ta zama da ‘yarta, mahaifiyarta ce wacce ta haife ta, kuma ita ce ta ɗauki cikin ta wata 9, ta yi wahalar naƙuda ta haife ta. Bayan haka ta wahala da ita sosai wajen rainanta da shayar da ita, domin kaddara ta raba su. Yau kuma bayan tsawon wani lokaci ta zo tana son keɓewa da ‘yarta, sai mu hana ta Abdullahi? Anya kuwa hakan zai yiwu? Gaskiya ba adalci ba ne, ba mu isa mu raba uwa da ‘yarta ba. Kawai ka rabu da ita. Yadda ta tafi ita ce za ta dawo da ita, kawai ka zira mata ido ka gani. Idan ta dawo da ita ta taso da maganar mai da Hawwa'u hannunta, wannan kuma nima ban goyi baya ba gaskiya, tunda ka ga Karima bai dace a ce yau kuma rana tsaka Sa'a ta ce za ta mai da Hawwa'u wurinta ba. Shiru Abdullahi yayi yana kokawa da numfashinsa saboda bacin rai. Cikin wani irin takaici ya ce, "Amma baba." Ya ce, "A'a, kar ka ce komai, kai yadda na ce maka, kawai ka ƙyale ta ta zauna da mahaifiyar ta na wani lokaci. Ba ita da kanta ta ce za ta dawo da ita ba sannan ku yi magana ba? Ka bata lokaci mana Abdullahi." Kai ya rausaya kafin ya ce, "Shikenan baba, tunda ka ce haka, amma wallahi ba zan taɓa yarda Jidda ta koma hannunta ba." Baba ya ce, "Ni ma ban amince da wannan ba. Ka dai yi mata lamuni ta zauna da yarta na wani lokaci." Ajiyar zuciya Abdullahi ya sauke cikin ɓacin rai ya ce, "Shikenan baba," domin ransa bai so ba. Cikin murmushin manya Baba Wada ya ce, "Yawa Abdullahi, na gode, Allah ya muku albarka." Ya amsa da amin. Daga nan suka yanke kiran, komawa ya saman kujera ya zauna kamar wani mara lafiya. Hafsa da ke gefe tsaye ta kalle shi tana faɗin, "Abban Amira." Dago jajayen idanuwansa yayi yana kallanta na wani lokaci kafin kawai ya miƙe yana faɗin, "Ba ni takalmin." Da sauri Hafsa ta ɗauka ta miƙa masa. Bai ma jira ta saka masa ba ya duka ya zara abinsa, ya ɗauki ƙaramar jakarsa ya fice, ko tsayawa karyawa bai yi ba. Amir da Amira suka bi bayansa. Cike da mamaki Hafsa ta bi shi da kallo kafin ta rufa masa baya, ta same shi ya fito da mashin ɗinsa tsakar gida. Cikin kulawa ta ce, "Abban Amira, tafiya za ka yi ba za ka karya ba?" Fuskarsa babu annuri ya ce, "Idan na je ofis zan samu wani abu na ci, yanzu na makara." Baki ta buɗe za ta yi magana ya dakatar da ita da faɗin, "Ba fa na son gaddama, tunda na ce miki ba zan ci ba ya kamata ki ƙyale ni ko?" Ya faɗa cikin hasala. Kai ta langwabe tana kallon sa cikin wani yanayi, bata ma samu zarafin magana ba ya tura mashin ɗinsa zuwa waje. Samira suka mara masa baya suna yi wa Hafsa bye bye. Jikinta gaba ɗaya yayi sanyi, ta rasa me aka faɗa wa Abdullahi a waya ne da ya tada hankalinsa haka. Tana tsakar gida ta ji tashin mashin ɗinsa da wucewarsa, kai ta kaɗa kawai ta koma ciki ta fara tattara kofunan da su Amira suka ɓata, domin ita kanta sai ta ji bata sha'awar cin komai ganin Abdullahi nata cikin wani yanayi. Tana fatan koma dai menene kada ya tsawaita har ya wuce tunaninta. Haka Abdullahi ya je ofis ya wuni sukuku kamar mara lafiya. Gaba ɗaya ransa yana ɓace ne, domin da Baba Wada ne da kansa ba ne ya saka baki jiyar ta mahaifiyarta ba, da wallahi sai ya taka har gidan ya ga uban da ya tsaya mata. Amma dalilin Baba Wada zai yi shiru, sai dai yana jiran ta zo da maganar ɗaukar Jidda. Allah sai ta gane ba ta da wayo, domin ba zai taɓa yarda ya maida mata riƙon Jidda ba. Idan wani abin ya faru wata rana da shi za a fara yin kuka, mutanen gari da na unguwa su fara gulmar ya gaza ne shi yasa mahaifiyar Jidda ta ɗauke ta. Saboda ɓacin rai bayan ya tashi daga ofis ko gidan mama bai biya ba, gida ya wuce. Haka suka kwana da Hafsat cikin wannan yanayin. Da yake ta riga ta san halin kayanta sai ta ja jikinta gefe kawai. Sanin halinsa yanzu wannan ɓacin ran da fushinsa sai ya sauke shi a kanta. Bata ji labarin halin da ake ciki ba sai da Mariya ta biyo gidan bayan ta taso daga asibiti take gaya mata abin da ke faruwa.
Ita ne ma take gaya mata yau da safe Abdullahi ya biya ta gidan bayan ya kai Samira makaranta, ya yi faɗa akan bai ji daɗin hukuncin da Baba Wada da Mama suka yanke ba. Inda yana nan wallahi ko ƙofar gida Jidda ba za ta fita ba. Ita dai Mama sai haƙuri take bashi. Sai a sannan ne Hafsa ta gane dalilin ɓacin ran mijin nata wanda ya ƙi ya gaya mata komai. Ko ta ji labari ba tare da ta yi masa magana ba, ganin kansa ya ɗauki zafi, ga karatu, ga ayyukan ofis, ga ta iyalai da ta iyaye. Shi yasa ta ja bakinta kawai ta tsuke shi kada ya sauke fushin Jidda a kanta. Ranar Juma'a gidan Mama ta wuni ita da yara. Subai'atu ma ta zo nan, Mama ke gaya musu yadda aka yi. Subai'a ta kada baki ta ce, "Wallahi ina bayan ya Abdullahi. Ta ya za a ce bata sanya yarinyar ta yi faɗi tashin girma ba? Kawai sai yau rana tsaka ta zo ta ce wai za ta ɗauke ta ta koma wajenta. Wannan ma ai maganar banza ce, ba za ta yiwu ba. Ai jiya mun daɗe muna magana da Anti Zannira a waya da Awal ya zo gidana. Ta ce min wai ta kira ya Abdullahi, ta ce kar ma ya fara yarda ta ɗauki Jidda, in kuma hakan ta faru to sai Allah, domin an ce ta gina katon gida, tana hawa katuwar mota, wai zaman kanta take yi. Idan ta ɗauki Jidda ai kuma sai abin da muka gani." Mama ta ce, "To dama mana, daga ita har kanwarta ta Lariya ba su da aure. Ita Lariyan dama tun da mijinta ya rasu bata ƙara ba. An ce ita Sa'an ma tun tana Saudiya take mata aiken kaya, su take saidawa har ta fara tsayawa da kafarta. Daga Sa'a har Lariya kowace tana zaune ne a gidanta." Subai'a ta ce, "Kin ji ko mama? Ni wallahi ko kwana biyun ma da za ta yi zuciyata bata kwanta ba." Hafsa ce ta kada baki ta ce, "Gaskiya kam, amma ai ba laifi ba ne domin ta ɗauke ta ta je ta yi mata kwana 2. Maganar ta ɗauke ta gaba ɗaya ta koma wajen ta shine abin da ba zai sabu ba." Subai'a ta ce, "Awal ya ce wallahi da tana da wani tsayayyen saurayi kawai gara ya Abdullahi ya aurar da ita, shikenan gardama ta ƙare." Mama ta ce, "Wallahi ni ma kamar ya shiga raina haka na ce, to babu sai tarkacen yara ƙanana daga ita har ƙawar ta Rumana, sai tarin yara waɗanda ba auren su za su yi ba banda su lalata su kawai." Nan suka ci gaba da hira akan zancen dukkaninsu sai dare suka tafi. Abdullahi ne ya zo ya ɗauki Hafsa bayan ya dawo daga makaranta. Ita kuma Subai'a mashin ta hau ta koma gida. A nan Hafsa ta bar sa Amira domin gobe suna da hadda. Hafsa bata yi wa Abdullahi magana ba sai da suka yi shirin kwanciya. Tana tsaye a gaban madubi ta ɗaura igiyar rigar baccinta yayin da Abdullahi ke kwance kan gado yana latsa-latsan wayarsa. Hafsa ta kalle shi cikin madubi kafin ta ce, "Abban Amira, ina so na yi maka wata magana amma ban sani ba ko za ka karɓi zancen." Bai ɗago ba ya ce, "Wace magana ce?" Cikin kulawa ta ce, "Wata 'yar shawara ce kaɗan, amma kar ka ce na yi maka shishigi kan abin da ya shafe ka." Ɗagowa ya kafe ta da ido cikin mamaki, sannan ya ce, "Hafsatu." Ta waigo cikin ɗari-ɗari tana faɗin na'am. Kai tsaye ya ce, "Zo nan." Ya faɗa a muryarsa babu alamun wasa. Jikin Hafsa ne ya yi sanyi, ta marerece murya tana faɗin, "Me kuma na yi, abban Amira?" Ido ya sakar mata lokaci ɗaya yana ajiye wayar hannunsa a gefensa yana faɗin, "Na ce ki zo nan ko?" Ya faɗa yana tattara naman goshinsa. Cikin ɗarɗar ta fara taku zuwa gare shi. Kowane taku ɗaya ta yi sai zuciyarta ta raunana, shi kuma kowane taku ɗaya ta yi sai ya ji wani iri a cikin ransa, balle yadda hasken farin watan da yake hudowa ta windon bedroom ɗin nasu yake haske ta gaba ɗaya. Sai ya ji zuciyarsa da gangar jikinsa na tsalle. Tana zuwa gabansa ta tsaya tana kikkifta idanu. Hannu kawai ya saka ya jawo ta ta faɗo jikinsa. Ido ta zaro ta kalle shi, shi kuma ya haɗe ransa ta mau yana binta da wani irin sassanyen kallo. Dukar da kanta ta yi don ba za ta iya jurewa kallon da yake mata ba. Hannunsa ɗaya ya saka ya ɗago haɓarta suka haɗa ido. Cikin sanyin murya mai cike da ɓacin rai ya ce, "Shekarunmu nawa da aure, Hafsa?" Kai tsaye jefa mata tambayar cikin narkewa. Kallonsa take yi ta ce, "Shekara 7 cikin na 8." Kai ya rausaya kafin ya ce, "Duka iya tsawon wannan shekarun da muke zaune a ƙarƙashin inuwa ɗaya Hafsa, ashe dama baki yarda da ni ba? Kina min wani irin kallo na daban wanda ni ban sani ba?" Nan da nan ta ji hankalinta ya tashi, cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba abban Amira." Ya ɗaura mata yatsa a saman bakinta yana kallonta, idanuwansa ya limshe kafin ya buɗe a kanta yana faɗin, "Kar ki ce mun komai. Inda baki yarda da ni ba, ta yaya za a yi domin kin bani shawara kan wani abu da ya shafe ni kuma ya shafe ki, kuma ki ce wai kar na ga kin yi min shishigi? Na taɓa yi miki iyaka akan komai nawa, Hafsatu?" Ya ƙarasa faɗa cikin nuna maganar ta ɓata masa rai. Sai yanzu ne ta gano laifinta, idanuwanta suka kawo ƙwalla, kawai sai ta sulale akan ƙirjinsa ta kankame shi, shi ma bayan ta ya zagaye da hannayensa suna jin bugawar numfashin juna kafin ya ci gaba da faɗin, "Ai ni na ɗauka ni da ke mun zama ɗaya, abin da ya shafe ni ya shafe ki, kuma ke ma abin da ya shafe ki ya shafe ni. Dan zaki bani shawara akan wani abu, san bai dace ki kawo kalmar shishigi ba Hafsatu na, ba zan ɓoye miki ba, gaskiya raina ya ɓaci da maganganunki." Ya faɗa yana sakin huci. Ƙara kankame shi ta yi alamun ban haƙuri kafin ta ce, "Ba haka nake nufi ba abban Amira. Amma tunda baka ji daɗi ba, I'm so sorry, ba zan ƙara ba insha Allah." Kanta ya sumbata yana faɗin, "Babu komai, komai ya wuce."
Inda nake ƙara son matata kenan, bayan mahaifiyata Hajara ta fi kowa sani na da fahimta ta. Hakika Hafsatu ta ji daɗin zancensa, kawai sai ta murmusa ta ƙara gyara kwanciyarta a saman ƙirjinsa tana faɗin, "I love you, abban Amira." Tudun hips ɗinta ne ya shafo cikin wani shauƙi yana faɗin, "Me too," ya faɗa yana ƙara kwantar da kansa a saman kanta, yana jin wani nutsuwa da farin ciki yana shigarsa. Sun daɗe a haka kafin ya ɗago yana faɗin, "Ina jinki, wace shawara ce matata za ta bani? Kan kasuwanci na ne ko kuwa akan karatu na ne ko kuwa tunatarwa ne akan zamantakewar aurenmu ko kuma ta iyayenmu da kuma makotaka?" Hafsa na daga kwancen ta ce, "Kan zamantakewar mu da kannanmu ne, abban Amira. Maganar Jidda ce nake so na yi maka duk da baka faɗa min ba." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ba gashi da ban gaya miki ba, ke kin ji labari?" Hafsa ta ɗago daga jikinsa tana faɗin, "Amma ai ba daga bakinka ba ko?" Kai tsaye ya ce mata, "Eh, amma ko baki ji daga bakina ba, kin ji daga bakin makusantana. Ya kamata ki fahimci lokacin da abu ya gama ɓata min rai ban cika son in tattauna maganar da wani ba. Na fi so a bar ni ni kaɗai na ci gaba nazarin ɓacin raina. Kuma kin san haka ko Hafsa, ban cika san ina raba miki fushin da ba naki ba. Zan iya zuwa na kawo miki wannan maganar, kila ki faɗi maganar da bata yi min daɗi ba ko kuma bata yi daidai da ra'ayina ba, kuma mu zo mu samu matsala har ta kai mu ga abin da zuciyata ba za ta ɗauka ba. Shi sa tun farko ban gaya miki maganar ba dan bana son fushi na ya shafe ki," ya faɗa yana kallon ƙwayar idanuwanta. Ido ta kaɗa kafin ta ce, "Haka ne kuma, amma ni ban ga abin damuwa ba, abban Amira, tunda dai ta ce sati ɗaya ne kawai za ta yi mata ta dawo, ba tafiya za ta yi da ita gaba ɗaya ba. Annurin fuskarsa ne ya ɗauke na wani lokaci kafin ya ce, "Haka kika gani, ni ban ga laifinki ba domin baki da tunani irin nawa, baki san abin da hakan zai haifar ba ne." Hafs ta ce, "Duk da haka ni damuwar da ka sa a ranka ce ta hana ka komai shine bana so, abban Amira." Cikin wani irin kallo ya ce mata, "Me damuwar ta hana ni?" Cikin kallon juna ido cikin ido ta ce, "Ta hana ka kula da matarka mana," ta faɗa cikin shagwaba da taɓara. Sai ta bashi dariya har sai da ya murmusa, ya ja kumatunta yana faɗin, "Ka ji matar nan, kawai ki ce kina buƙatar mijinki, ba wai ki tsaya kina wani kwana-kwana ba." Kan ƙirjinsa ta sinne kanta tana faɗin, "Ai gaskiya ne, abban Amira, tunda maganar ta taso baka kula ni ba, kuma ka san na yi kewarka ko?" Ta faɗa tana yawo da hannunta a saman ƙirjinsa. Ya ce, "Ni ma na yi kewarki ai matata fiye da yadda kika yi kewata. Kawai dai kin san idan zuciyata ba ta da nutsuwa, gangar jiki baya iya aiwatar da komai." Kunnenta ya kama ya kai wa cizo yana faɗin, "Kin ganki ko? Ko zuciyar ba ta so dole ta yi haƙuri, yau sai na more kayana." Dariya ta yi tana ƙara makale shi, shi ma dariyar yake yi kafin lokaci ɗaya ɗago ta ya rungume ta. Wannan daren dai sun shayar da junansu zumar soyayya. Washe gari ko da ya tashi kamar ba shi ba, da annurinsa ya tashi, bai ji aiki ba sakamakon Asabar ce, sai wajen ƙarfe 11 na safe sannan ya shiga cikin makaranta. Bai dawo ba sai dare, kuma lokacin da ya dawo daga makaranta gidan Ammi ya biya ya gaishe su, kana ya biya ta gurin gininsa ya gani. Ko da ya dawo gida Hafsa ta ji daɗin ganinsa, ya rage nuna damuwarsa ko a fuskarsa. Nan kuwa kawai ya yi ƙoƙarin nuna mata babu komai ne, amma a cikin ransa jira kawai yake ranar Talata ta yi ya ga shin Hajiya Sa'a za ta dawo da Jidda ne kamar yadda ta yi alkawari ko ba za ta dawo da ita ba. Idan ba ta dawo da ita ba, ya rantse da girman Allah idan ta saka wasa sai ya yi ƙararta a kotu. A ɓangaren Jidda kuwa tana can cikin jin daɗin rayuwa. A ranar da suka tafi kai tsaye shika suka wuce inda katon gidan Hajiya Sa'a yake. Suna zuwa ta kai ta ɗaki na musamman da ta ƙawata shi domin ita. Komai na kayan alatar rayuwa kama daga na amfani zuwa na sakawa an tanadar wa Jidda. Murna dai kamar ta kashe ta. Hajiya Sa'a da kanta ta shiga ta haɗa wa Jidda ruwan wanka, ta taimaka mata cire kayan jikinta ta shiga wanka. Ji take yi kamar ta lashe ta saboda tsabar so da ƙauna. Bayan ta fito daga wanka ta samu Hajiya Sa'a ta fito mata da wasu uban son riga da skirt 'yan kanti masu kyau da tsada. Jidda ta dinga ɗagawa tana murna domin a gida ya Abdullahi baya barin saka irin waɗannan kayan, da sun saka yanzu nan zai fara faɗa. Gashi ita kuma tana son harkar gayu da wayewa, dama ne kawai bata samu ba. Ta saka kayan kenan sai ga Hajiya Sa'a ta shigo, da yake sun ajiye Antilariya a gidanta tun kafin su wuto nan. Hajiya Sa'a da kanta ta jaji da gaban madubi ta gyara mata fuska, ta ga kanta yayi datti, ta ce gobe za su fita wajen gyaran kai da jiki. Falo ta ja ta suka fita, suka nufi kan dining, suka iske an cika teburin da kayan ciye-ciye da shaye-shaye da abinci kala-kala. Hajiya Sa'a da kanta ta bawa Jidda abinci a baki, tana ci tana kallanta kamar ta lashe ta. Sai da suka gama cin abincin kana ta ja ta zuwa ɗaya daga cikin kujerun falon da suka zauna, ta kira 'yan aikinta ta gabatar musu da Jidda a matsayin 'yarta kwara ɗaya tal da Allah ya bata a duniya. Duk suka shiga gaishe da Jidda cikin girmamawa. Daga nan ta ja ta ta zagaya da ita ko'ina a cikin gidan tana nuna mata. Jidda kuwa sai bin ko'ina take da kallo, tana tunanin yanzu wannan gidan da mahaifiyarta ce, lallai Allah abun godiya ne. Ranar kwana suka yi suna hira tsakanin Hajiya Sa'a da Jidda. Ɗaki ɗaya suka kwana sai da asuba sannan suka kwanta. Sai da Hajiya Sa'a ta bawa Jidda labarin aurenta.
Da mahaifinta da kuma haihuwarta zuwa komawarta Saudiya da auren da ta yi, da kuma ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa wai karuwanci take yi a can Saudiyan, ba aure ta yi ba. Ta ɗauko wa Jidda albam ɗin hotunansu da tsohon mijinta na can Saudiyan. Jidda ta yi ta kallon hotunan mamanta a can Saudiyan, tana jin wani irin farin ciki. Ita ma labarin komai na rayuwarta ta bata da irin takurar da ya Abdullahi yake musu. Tana runguma a jikin Hajiya Sa'a take bata labarin irin riƙon da mama ta yi musu kamar ita ce ta haife su, ba ta taɓa nuna musu bambanci ba ko kaɗan. Hajiya Sa'a tana ta sauraron ta, a cikin ranta kuma tana tunanin yadda ta bi ta karɓi yarta ta dawo wajen ta har abada. Sai da Jidda ta kwana 2 a gidan basu fita ko nan da can ba, har ta fara canjawa, ta samu mayuka masu kyau ta bata tana amfani da su. A ɓangaren abinci kuwa komai ci take yi, da ta ci sai ta kwanta. Kuma abincin ma Hajiya Sa'a ce ke bata a baki domin so take yi ta sangarta 'yar tata. Ranar da kwana 3 suka fita gidan su mahaifiyarsu suka kai ta suka ganta, sai mamakin girmanta suke yi. Nan suka wuni, sai dare suka koma gida. Washe gari kuma suka tafi babban gidan su babansu, shi ma nan din sai mamakin girman Jidda ake yi ganin ta zama budurwa. Bakin Jidda dai ya ƙi rafuwa ganin ashe ita ma 'yar dangi ce. Ta fi jin daɗin rayuwarta a wajen mamarta saboda ta samu saken rayuwa sosai, ta saka kayan da take so kuma ta ci abin da take so. Ra'ayinta shine ra'ayin Hajiya Sa'a. Ta yi alƙawarin ba ta dukkan wani kulawa da jin daɗin rayuwa wanda bata bata shi a baya ba. Ba su kai dare ba suka biya gidan Hajiya Lariya, a can suka kai dare. Washe gari kuma ta kai ta gyaran kai da gyaran jiki, aka yi mata gyaran kafa da kuma na gashi. Nan da nan sai gaji da ta fito ta yi ras da ita. Kana suka shiga kasuwa ta yi mata siyayya kamar za a buɗe shago. Komai na buƙatar ya mace sai da ta siya mata. Daga nan kuma suka wuce gidan Hajiya Lariya, suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa shagon wani mai ɗinki. Nan ya gwada Jidda, kana suka koma gidan Hajiya Lariyan a tare. Da za su tafi ta ɗauko mayafai masu kyau da tsada wajen kala 15 ta bawa Jidda. Ta ce a sha kwalliya lafiya, kamar Jidda za ta sume saboda tsabar daɗi. Dama tana bala'in son saka gyale, gashi kuma burinta ya gama cika. Ta rungume Antilariya tana ta yi mata godiya. Ana yi gobe sati ɗayan da Hajiya Sa'a ta yi alƙawarin komawa da Jidda, aka kawo sabbin ɗinkunanta na atamfofi da lesuna masu kyau da tsada, da kuma materials ɗin da aka siya mata wajen kala 20, sai takalma da jakunkuna da Antilariya ta zo da shi. Da farko Hajiya Sa'a nunawa ta yi ba ta son rabuwa da Jidda, za ta riƙe ta a hannunta, komai zai faru sai dai ya faru. Lariya ce ta nuna mata kar ta yi hakan, saboda idan ta yi haka ba ta yi daidai ba, kawai ta bari su maida ta, daga baya sai su yi maganar riƙe tan. Wannan maganar ya sa Hajiya Sa'a ta fasa ƙudurinta, amma bata maida Jidda ba sai ta kwana 10 cir a wajenta. Kana ta maido ta gida da kayan arziki niki-niki kamar za a buɗe wani ƙaramin boutique, tare kuma da siya mata wata faskekiyar wayar Samsung. Jidda tana ji tana gani kamar ta tashi sama saboda tsabar murna. Motar ta kuma an ce bata iso ba sai sati na sama. Da yamma ne suka kawo ta gida, lokacin mama bata nan, tana gidan Inna Abu. Mariya ce kaɗai a gidan. Ita ma daga asibiti ta dawo, ko uniform ɗin jikinta bata cire ba, sai kawai ta ji sallamar almajirai suna shigowa da kaya niki-niki. Bata gama mamaki ba sai gasa sun shigo. Tana kallon Hajiya Sa'a tun kafin ta ga Jidda ta gane mahaifiyarta ce saboda kamar su ɗaya. Da ta ga Jidda sai ta saki baki ganin ta cikin shigar wata doguwar riga baka, ta yi rolling da mayafinsa, sai wata ƙaramar jaka da bakin takalmi, sai wata wayarta da ke hannunta. Tana ganin Mariya ta yi tsalle ta rungume ta tana murnar ganinta. Ita ma Mariyar rungume ta ta yi tana murnar ganinta. Ko ɗaki Hajiya Sa'a da Lariya ba su shiga ba, jin mama bata nan. Sallama suka yi da Jidda. Hajiya Sa'a ta ce za ta dawo ranar Lahadi saboda tana son su haɗu da ya Abdullahi a gida. Jidda har da kuka lokacin da za su tafi, sai da Hajiya Sa'an ta rungume ta tana lallashinta tare da yi mata alƙawarin za ta dawo ranar Lahadi ta ɗauke ta. Suna fita babu daɗewa sai ga mama ta dawo. Jidda ta makale ta tana murna, ta ja su ɗaki tana nuna musu kayan da Hajiya ta yi musu, sai wata leda da ta bawa mama guda ɗaya, sai ƙarama kuma da ta bawa Mariya ta ce wai in ji Hajiya Sa'a. Da Mariya ta buɗe nata, doguwar riga ce guda ɗaya, sai les guda ɗaya da takalmi, sai kuma saitin turarruka. Mama kuma tamfofi ne guda biyu, sai leshi guda ɗaya da takalmi, sai turaren almuski da na jiki. Mama ta karɓa tana ta zabga godiya, amma mamaki ya kama su ganin uban kayan da Jidda ta dawo da su. Haka ta dinga cewa Mariya ta ƙara wani abun idan tana so. Mama ce ta hana, ta ce wai bari sai yayansu ya zo ya gani. Nan da nan ko Jidda ta ɓata rai sanin halin yayan nasu. Ranar kwana suka yi ita da Mariya suna latsa wayar Jidda cikin sha'awa da burgewa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya.